To irin zamantakewar mu ta yau da gobe, wani al'amari wanda zai yi wahala a cikin ƙasar nan kenan, saboda rashin gaskiyan wasu, ko kuma in ce da yawa yawan masu addini da kutsawansu cikin al'amuran da al'umma suna iya gani su ce su kansu sun yi munkarin da ya wuce kowanne. Bal lalacewan al'umman ma yakan samu asali daga lalacewan masu addini, gurɓacewan shugabanni da kutsansu cikin fasadi, saboda sun rena masu addini. Masu addini ba za su iya hana su ba, saboda su ma masu addinin sun kutsa cikin munanan abubuwa, musamman kan abin da ya shafi kutsa cikin duniya da abun duniya. To dama kuma hadisi ya ce idan mai addini ya kutsa cikin duniya, to kiraye kirayen shi da kawo sauyinsa kuma sai ya zama to bai da kima. So sai mu zamanto cikin hatsari sosai a cikin al'ummar mu musamman. Kun ga yanzu muna cikin wani yanayi wanda za mu iya ba da misali da shi, wanda ina ji shi ma yasa wannan darasin ya tsawaita, shine yanayin zamantakewar musulmi inda ta kai wani haddi. A yau da nake wannan karatun, a kuma inda nake wannan karatun, ana da labari da masaniya muna raya a yanayin da malamai suka tada hassasiya, ko waɗanda ake kira malamai akalla, kuma wani abu mamaki daga kungiyoyi daban-daban, wanda hakan ya zamanta wata walƙiya ce wadda take bayyana irin hakikanin inda malanta ta kai cikin ƙasar nan. Zai zamanto za a samu daga komai karanci da kasawa, za a samu wasu mutane daga cikin ahalin zikiri, daga cikin ma'abuta zikiri, daga cikin ma'abuta dariƙa, dariƙa nan Tijjaniya ne ko Kadiriya, wanda su suka fi galaba a nan, sun je sun haɗa kai da waɗanda suka fi ba da mama, waɗanda kai dama aikinsu ne ta da hargitsi da yawansu, su ma ba dukansu ba, ta da hargitsi da kausasan wa'azozi da gina mutane akan mummunan zato da kyamatar da mutane musulmi akan sauran musulmi da ba su ba, da rashin haƙuri akan wayanda suke saɓanin fahimta da ta addini in wadda ba tasu ba, da rashin ganin martaban jina ne, rashin ganin martaban mutunci. Yau sai aka samu wasu mutane wayanda su daga ɗariƙa suke, kuma wanda duk wayannan abubuwan babu karantarwa, babu irin wannan karantarwa a cikin su, sai suka je suka haɗa gwiwa suna son su ai musu yaƙi da sarkin gida ma Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara. To mun ga irin yadda aka tada irin haka, kuma da yadda suka nemi su yi amfani da hukuma su yi su ƙagi ƙarya sa kai ma gwamna, wanda sai daga baya gwamna tukuna wasu za su je su same shi suna masa abubuwan nan da ke ciki fa ba haka yake bayyan ko su aka yi. Mai addini ya zamanto zai iya kirkiran ƙarya, zai iya kirkiran abin da ba shi aka yi ba, ya gina a kan shi don ya amfani da hukuma. To wani ba san mai ɗariƙa da haka ba sani ba. Ba a canza banna da banna. Idan kana ganin abin da Malam Abdul Jabbar yake banna ne, ɗauka cewa kana gani banna ne, to ba za ka canza shi da banna haka ba. Balle a darasin da ya gabata na yi tambaya, shin abin da Malam Abdul Jabbar yake yi gyara ne ko banna? Na ce a fito a amsa, shin abin da yake gyara ne ko banna? Wankewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ana tadin abin da aka yada aka sai aka kai masu shugabanni, aka kai ma gwamna, wanda alhamdulillah matakin da gwamna ya ɗauka na biyu na cewa a hana a taru a zauna a tattauna tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman da suke inkari, mataki ne wanda yake na madalla, mataki ne wanda yake mai kyau, kuma dama shi Malam Abdul Jabbar ya daɗe na kira aka. Mu mabiya Ahlul Bait alaihi salam, na faɗa kan cewa mun ɗauki matsayi da muka ɗauka musamman mu ta fuskar Rasulul Azam, wato waɗanda suka ɗauki dai matsayi irin namu wanda na sani, saboda na farko abinda Malam Abdul Jabbar yake wankewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dama yana nan ma cikin nasosin mu. Mu mun daɗe muna wanke manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama wannan, wato shine tanajin aqidar mu aka ne. Littattafan da aka fitar da wannan al'amura da mu ba su ne littattafan da muke ɗaukar ma'arif na addini duka a ciki ba.
Littattafai ne wanda muke lalaban su da abin da muka ga shirya a cikin mu ɗauka. Amma ɓangaren yan uwa Ahlus sunna su suke da aiki babba, kuma aikin su shine ya waje bai zama irin na Sheikh Abdul Jabbar. To abin da Malam Abdul Jabbar yake na wankewa musulunci al'amuran, wanke ma manzon Allah al'amuran nan, shi ma'arufi ne ko munkari? Idan an yadda ma'arufi ne, an ce in an yadda ma'arufi ne, to ta wannan usulubin ya kamata, idan an yadda kai ma'arufi ne, to bai kamata a ƙarfafa shi akai ba, bai kamata a dafa mishi akai ba. Ya zama wajibin kenan kowane dafa masa akai. Ba mamaki mu ga manyan malamai da mukhlisai sun fito sun bayyana matsayinsu tare da suna da saɓani da Malam Abdul Jabbar, amma ba akan wannan ba. Idan ko munkari ne Malam Abdul Jabbar yake a ɗauka cewa munkari ne malam abin da ba, to menene mai da shi abin da yake munkari ne a ganin ka? Fito ka fito. Shin ta fuskar wayannan nasosin babu su a cikin addini? A cikin littattafan, manyan littattafan da yake kawo, wato karotan su yake. Kuma yau ya zamanto cikin sauƙi kowa zai iya zuwa ya duba. Ɗaliban da yake karanta wannan al'amari din ya zamanto za su iya budewa tawayoyinsu ma yanzu cikin Bukhari, Muslim, sharhohinsu, sihahu, masanidu, sunan, duk yanzu an yi su cikin sauƙi ta waya za ka iya. Yanzu suna nan a cikin Android. In aka gaya maka namban hadisi, yanzu an yi su cikin sauƙi, wayannan hadisan an sa su a cikin nambobi, za ka yi samu su namba. Babu su ne shi ne mai da shi munkari. Idan abin da Abdul Jabbar yake faɗa babu shi a cikin wayannan littattafai, to kaga ya zama munkari kenan. To malamai su fito su faɗa munkari ne ta fuskar babu abubuwan da yake faɗa a cikin wannan hadisan, na ɗaya kenan. Wanda ba na jin cewa akwai wani mutum da zai iya bugan girji ya zo ce abin da yake faɗa babu shi. Na biyu, idan babu shi din, so idan akwai shi, so zancen inganci da yake ninke da kurakurai a ciki, ko ke shi ya ce ya inganta alhali bai inganta ba, shi ma karantowa yake, shi ma kaman wancan ra'ayoyin malamai ne a sunna. Idan har kana da wasu malaman da suka ce wannan abun munkarin hadisi ne, ko wancan abun hadisi ne kaza ko wannan, to shi akwai kuma ɓangarorin wasu malaman da suka ce ya inganta, ya so waɗannan malaman da suka ce ya inganta, wanda Malam Jabbar yake na kauto su alal akalla, wanda kuma inda zaka taso a wa'azance ka faɗa ka ce ai malam wani ya ce kaza, da Malam Abdul Jabbar in ya fahimci abin da ka faɗa nakan shine gaskiya, zai bar shi ne koma naka. Shaida akan haka shine akwai al'amura waɗanda suke shi ya karanta su, wani lokaci kuskuren harshe ne, zai kuma fito ya warware su a zama na gaba ko a wani lokaci da ya fahimci haka na. Sannan alaƙar mu da shi ta nuna mana tsawon shekaru, ta nuna mana mutum ne wanda yake karɓan shawara, mutum ne kuma wanda yake jin nasiha. Alaƙar mu da shi ta nuna mana haka. Kaga wannan abu na biyu kenan. To abu na uku kuma, koko a'a fassara ne ba daidai ba. Idan fassara ne ba daidai ba, to sai ka fito kai ka faɗi fassarar da take daidai. Abubuwa biyu sun zama Malam Jabbar ya gaskiya a kansu, ma'ana kenan a wannan sura ya zama to abin da ya faɗa hakan nan yake a cikin akwai wannan hadisi din ko akwai irin waɗannan hadisan. Na biyu, zancen ingantawa din shi ma haka yake yana nan. Abu na uku sai zancen ma'ana. To shi ma dai juz'insa mai faɗi yana karanta ma'anarsa, ma'anansu daga littattafan Ahlus sunna. Akwai sharhohin wa'annan hadisan. Nawawi yana da sharhin Muslim, Buhari wajen sharhi nawa kai masa, wanda ya fi ɗaukaka a ciki yana nan, na Ibn Hajar al-Asqalani yana nan, ba shi ne fa ba, yana karanto su, kuma su ma din suna nan a hannun mutane, kuma yana iya ba mutane, kuma kullun yana bayyana cewa idan fassarar shi ne ba daidai ba, fito a faɗa a faɗa tuntun ba a taɓa jin ka fito ka ce ba daidai. Sai ranar da ya khatama maulidinsa, ɗaruruwan miliyoyin mutane suka nuna goyon bayan suka fito tare da maulidin manzon Allah, shi kenan sai ya sa ya tashi, duniya ta miƙe ta ki zama hassada ta tashi malaman addini. Haka za mu fassara dole. Dole na abubuwan ba su taso wasu lokacin khatama cewa ya ka hau kan mambari kai maka wazi da abin da yake faɗa ba daidai ba ne, ka warware abin da yake faɗa, za a saurare ka, masu sauraren shi za su saurare ka. So ina ganin cewa babin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, idan muka kalli waɗannan mas'aloli din, to za mu ga cewa kowanne muka ɗauka za mu tarar da cewa kowace fassara muka kalli abin da sarkin gida yake yi, Sheikh Abdul Jabbar, to za mu ga cewa ya fi waɗanda suka fito suna ƙalubalantar matsayinsa daga malamai a Kano a gaskiya, saboda ba su fito masa ta hanyar da ya kamata ba. Idan har sun fahimci abin da yake a matsayin munkari ne, waɗanda kuma suke goyon bayan Malam Abdul Jabbar daga ɗalibansa da masu haɗaka da shi ba su fahimci wannan al'amarin a matsayin munkari ba har yanzu, kuma suna nan ɗingim a Kano. Wanda ba sa magana sun fi masu magana yawa, wanda suka shiru sun waigar da kai kawai suna kallon ikon Allah, dan duk abin da suka matakin da suka ɗauka za a iya cutar da Malam Abdul Jabbar a kansu, suna nan masu goyon bayansa wanda sun tabbatar gaskiya yake. Kaga babu wanda ya fito kuskurantar da wannan ilmance da za a iya kallon lamarinsa. Malam Abdul Jabbar kuma da ilimi yake yin sa. Kawai mujarradin cewa ai jahilci yake yada, to ai kowa ma na faɗa masa jahilci yake yada. Kafiran Makka sun ce ma manzo Allah mahaukaci ne, ko ba haka nan sai mai da shi mahaukacin a hakikanin sa. Mujarradin zargi idan ya zama to bai da tushe, bai da wani dalili, kaga zai saura zargi. Da haka idan aka ki kula wannan zargin da kuke yi, ya ku malamai, za ku tarar da cewa laifinku ne. A wannan babi na amr bil ma'ruf wa nahy munkar nake kiran, nake jan hankalin malamai. Ku ne malamai, mu almajirai ne kanana wanda ba mu isa komai ba. Mun yadda da wannan, mun ba kamar wannan matsayi. Musamman ni da nake magana almajiri ne dan gangani. Inda za ku sauke nauyin da ya hau kanku na bayyana mazlumiya ta Ahlul Baiti, na bayyana hakikanin Ahlul Baiti alaihi salam, da mu ba za mu ce komai ba a addini. Ku ne ahali, ku fito ku faɗa, ku fito ku bayyana. Kun ki bayyanawa, mu muka zo muna bayyanawa, ho sai ku yi haƙuri. Amma duk da haka da girman ku na malamai masu faɗa a ji masu kaza, ku ne dai. Ina kiran ku akan cewa ya zamanto kun zama masu gaskiya. Malanta tana da sharuɗa, malanta tana da ƙa'ida. Ko ba mu kutsa cikin sahun malamai ba, mun san ƙa'idan malanta da ƙa'idan malamai. Saboda haka nan wannan hanyar da kuka ba hanyar malanta ne. Wannan na ɗaya kenan. Sai masu hukuma a hannu, mai girma gwamna da kwamishinoninsa da sauran masu mukamai daban-daban, ku ringa bin diddigi. Ina kiran ku, ku ringa kiyayewa kan wane ne kuke sauraro da zarge-zarge. Ya allazina amanu in ja'akum fasiqun, fasiqun ji malamai nan mam, kar ku saurin ɗaukan kuduri a hannu da saurin ɗaukan mataki har sai kun tabbatar. Custodians ne ku na dukkan al'umma. Na ji daɗi yadda aka ba Malam Abdul Jabbar kariya. Mai girma gwamna, ka nuna sanin ya kamata, kuma na ji daɗi yadda aka ɗauki matakin kare rigingimu a Kano. Mai girma gwamna, ka nuna sanin ya kamata a nan. Na ji daɗi kuma mataki na cewa a zo a zauna a warware wannan al'amarin cikin lumana, wanda shine fi kyau. Ba abin da ya rage yanzu sai mu ce duk wanda gaskiyarsa ta bayyana ba shi gaskiyarsa, tare da kiyaye haƙƙoƙin jama'a a cikin constitution, a cikin wanda yake kimsashen abu ne, tanajajjen abu ne a cikin tsarin mulki. Babu wanda fassararsa ta addini zai zamanto an tilasta ta akan wani. Fahimta fuska ce, kowa da irin nashi. Tsarin mulkin duniya da tsarin mulkin Najeriya ya ba ma kowa ya fahimta sa ta addini, ba ma runguman addinin da ya so ba, a irin fahimtar da yake da ya kuma kira mutane akai. Saboda nake kiran mai girma gwamna a kalli wannan al'amari, a tabbatar da adala. Na ji daɗi da ya zamanto an kai abun nan fadar mai martaba sarkin Kano, saboda wannan fada a tsawon lokaci ta zamanto sansani da hankalin duk wanda aka zalunta yake koma nan. Hankalin duk wanda ya je gurin zai je ya samu natsuwa kan cewa za masa adalci. So ina fatan da roƙon Allah ya saddada mai martaba sarkin Kano, ya zamanto wannan al'amari an samun masa An tafke shi. A san cewa tattauna ba ta nufin tilasta wani kan aƙida. Wannan wani abu ne wanda na san gwamnati ta sani, masarauta ta sani. So yanda gwamnati ta taƙaice wannan tattaunawa da abinda su waɗanda suka yi zargi suka yi zargi, to wannan shi kan shi ma wani abin so ne. Abinda kawai za mu yi kira a kai a yau saurayen kwanaki a je wannan zama din shine mai girma gwamna, kamar yadda ya ba da dama ga masu ƙorafe-ƙorafe su zo da mabiyansu, su zo da ko su zo da kansu, bai kayyade su ba. To Malam Abdul Jabbar ma fa yana da mabiya, tunda akwai jami'an tsaro, akwai wuri ne wanda za a kare gaba ɗaya. To shi ma a ba shi dama ya je da masoyansa da mabiyansa, almajiransa, su je da muridansa, su je su zauna a wurin da yake tattauna. Ko da ko magana ba za su yi ba, shi zai yi. Wannan shi muke fata ya zamanto an kalla da idan basira. Abu na biyu, a matsayinmu na 'yan Ja'afariya waɗanda muka daɗe muna farko alaƙa da gidan Ƙadiriya, ba tun yau ba, mun daɗe muna da alaƙa da gidan Ƙadiriya a matsayinsu na gidan addini, kamar yadda muke da alaƙa da gidan Tijjaniya. Muna da alaƙa da wasu gidaje na Tijjaniya, muna da alaƙa da masarautar Kano tun lokacin mai girma marigayi Dr. Ado Bayero, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Wazirin Kano Malam Isa Waziri shi buɗe mana makarantar mu. Duk abin da za mu yi za mu rubuta mu sanar. Lokacin da wannan mai martaba sarki wannan ya zo, mun je mun masa gaisuwa. Lokacin da sarkin da aka cire ya dan furta wasu maganganu da muke ganin za su iya shafan mu, mun rubuta wasiƙa mun aika masa, kuma an kai masa da ya karanta. Mun nemi ma zama da shi nake ji ba, duk da ba mu samu tawfiki ba, wato sarki da mai murabus Muhammadu Sanusi na biyu, irin wasu mu kenan. Ga masarautun da suke Kano nan tun lokacin mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, kafin a yayyanka masarautun zuwa gida biyar, muna da alaƙa da duk garin da muke da mutane, sai mun je mun kai mubaya a zuwa ga fadar hakimi, farawa daga dagaci, mai anguwa na duk yankin da muke, jami'an tsaron gari haka nan. Saboda haka nan, tunda muna cikin Kano da wannan siga din, muna fatan ya zamanto mu ma mun shaida wannan. In ba mu samu ba, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Ina kiran sarakunan mu kuma masu albarka, masu daraja, ko custodian ne na addini, custodians ne na addini, ko sarakunan dukkan musulmai ne, sarakunan dukkan al'umma ne a bisa tsarin dokar ƙasa ta yau. Saboda haka nan ya zamanto kun ci gaba da zama iyayen kowa, ta yadda kowa zai ji maganan ku. Da haka ku rufe ƙofa, kamar kai ne kake da 'ya'ya, to jin maganan su zai zamanto da mu'amalar su da kai ta bambanta. To da mu'amalolin mu sun bambanta, mu'amalolin saura ma sun bambanta. A cikin al'umman nan zaka ga mu 'yan Shi'a mun fi wasu girmama sarakuna, ko wasu sun fi mu. To muna kira gare su da kar su kutsa kansu cikin sabanin al'umma, saboda su shugabannin al'umma ne, su ne lamunin haɗin kan al'umma. Allah Ubangiji ya saddada su akan haka nan. Kowa da kowa daga malaman addini da masu shugabanci, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya hau kansu bisa adalci da gaskiya. Malam Abdul Jabbar, yanda muka san gaskiyansa, muka san kuma cewa abin da yake kira akai mu muka yi itirafi da ma'arufi ne, wankewa manzon Allah munanan abubuwa abu ne wanda yake aikin musulmai ne duka. Allah Ubangiji ya ayyada shi. Ya Ubangiji, muke roƙonka, yanda manzanka ya yi addu'a lokacin da ya daga hannun Ali bin Abi Talib da cewa man kuntu maulahu fa hadha Ali maula, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ya ce wansur man nasara.
Ya roƙi Allah da kan cewa cikin abin da ya roƙa, Allah ka taimaka ma wanda ya taimaka ma Ali. To Abdul Jabbar ko shakka babu yana taimakon tafarkin Ali alaihi salam, saboda manzo Allah ya faɗi wannan magana da. To Ubangiji, muna roƙonka ka taimaka ma Malam Abdul Jabbar kamar yadda yake taimaka ma ahalin gidan manzanka, ka kore mishi mazlumiya kamar yadda yake kore ma ahalin gidan manzanka, ka zama gatansa kamar yadda ya zama gatan ahalin gidan manzanka da manzanka, kamar yadda yake kore munanan abubuwa da munkarai da ake lassaka wa manzanka, wasu hadisai, wasu ruwayoyi. Ubangiji Allah, shi ma ka zama masa gata, ka ba shi nasara akan wannan maraka dan alfarman manzanka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mu da shi ba mu da kowa sai kai Allah, kai ne gatan mu. Allah Ubangiji, ka nasarta shi, ka nasarta mu, ka nasarta musulunci akan haka dan alfarman manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya bada sa'a.
081 64 09 24 34. Sha sauraro lafiya.
Ali
Ali ya Ali Kaibara,
Ali ɗin Aliyu ne.
Kan sakali a Kaibara, gunjin yaƙi cikin Badar, ya bugi amurinsu ba jira, habibin Allah a Kaibara, shi ne a Uhudu ba jira, gwarzon Kaibar abin jira.
Ali ɗin Aliyu, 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 Ali ɗin Aliyu ne.
Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Ba'un ga Rabbi Allah na riƙe a asali, ƙaunar Rasul salatin ahalin mubajjali. Yau zaradin Muhammad na zo ga mursali, mai ma'asumiyar kaɗalhan manzon Imam Ali, sannan boto al'amin jigon son Imam Ali, ga mardi ya takace ta yi yabon Imam Ali. Koman Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Koman Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Allahn Aliyu shine Allahnsa mursali, hasken Aliyu shine haskensa mursali, asalin Aliyu ita ce asalinsa mursali, zuriyar Aliyu ita ce zuriyarsa mursali, kakan Aliyu shine kakansa mursali, baban Aliyu shine babbansa mursali, baban Rasulu shine babban Imam Ali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Da Imam Ali da manzo asali misalsali, bautar Aliyu ce bauta gunsa mursali, zuhudun Aliyu ita ce zuhudunsa mursali, aikin Aliyu shine aikinsa mursali, zancen Aliyu shine zancensa mursali, haƙurin Aliyu shine haƙurinsa mursali, jaruntar Aliyu ce jaruntarsa mursali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Ga jikin Aliyu shine fa jikinsa mursali, tafiyar Aliyu tas-tas tafiyarsa mursali, zuciyar Aliyu ita ce zuciyarsa mursali, kallon Aliyu shine kallonsa mursali, ƙaunar Aliyu ce ƙauna gunsa mursali, ƙamshin Aliyu ita ce ƙamshinsa mursali, yardar Aliyu ce yarda gunsa mursali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Yafiyar Aliyu ita ce a gurinsa mursali, ahalin Aliyu su ne ahalinsa mursali, ‘ya'yan Aliyu su ne ‘ya'yansa mursali, maƙiyan Aliyu su ne maƙiyansa mursali, cutar Aliyu lallai ka cuci mursali, tuba agun Ali tuba ce ga mursali, nasarar Aliyu ita ce nasara ga mursali. Komar Rasulu Allah
Isarwar sai dai Imam Ali.
Surar Mubahala tafsirin Imam Ali.
An fi suna Imamu na girma sai Imam Ali.
Hijirar Rasulu ne tafsirin Imam Ali.
Ya ba da ransa dan yardar Rabbi ne Ali.
Furcin Rasul a Khaibar asalin Imam Ali.
Wa ya fi san wani tsakanin Allah da shi Ali?
Furcin Rasul a Khandak asalin Imam Ali.
Islamu kulluhu shi ne dai Imam Ali.
Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Yaƙar Aliyu tabbas ka yaƙi mursali, jifan Aliyu jifa ce gunsa mursali, murmushin Aliyu ita ce murmushinsa mursali, aljannar Aliyu ce aljanna ga mursali, gaskiyar Aliyu ita ce gaskiyarsa mursali, ilimin Aliyu ita ce iliminsa mursali, ceton Aliyu ita ce ceto ga mursali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Tafsirin Aliyu ce tafsirinsa mursali, sahabai ga Mustapha ne sahaban Imam Ali. Koman Rasulu Allah ya ba Imam Ali, abu ɗai ga Rabbi ne shi fa Rasulu har Ali. Allah ka bar mu kullum auren Imam Ali, mu zamo abin tunawa a gurin Imam Ali, ceto da kariya kan ayyukanmu ya Ali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Matsayin Aliyu shine matsayinsa mursali, huɗubar Aliyu ita ce huɗubarsa mursali, shiriyar Aliyu ita ce shiriyarsa mursali, umarnin Aliyu ita ce a gurinsa mursali, gargaɗin Aliyu ce jan kunne ga mursali, rahamar Aliyu ce rahama gunsa mursali, ƙiyayyar Ali munafurci ne ga mursali. Komar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Wahayin Rasulu ita ce a gurinsa mursali, Ƙur'anin Rasulu ce Ƙur'anin Imam Ali, hadisan Rasulu ne mafaka gun Imam Ali, annabcin Rasul imamanci gun Imam Ali, jaruntar Uhud na manzo ita ce a gun Ali, amanonin Rasul isarwar sai da Imam Ali, kariyar Rasul Abu Ɗalib sai Imam Ali. Umar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Tsokar Rasulu Zahra matar Imam Ali, ruhin Rasulu Zahra matar Imam Ali, ƙurratu ainihin Rasul ce a gurin Imam Ali, Ummu Abiha gun Rasul zaujatu gun Imam Ali, Maula Imam Ali, Ali ya Ali ya Ali, Ummu Shurafa Fatima matar Sayyidi Ali, Maula Imam Ali, Ali ya Ali ya Ali. Umar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. A cikin sha'airun Allah baya mursali, shirka nake da manzon Allah muzammili, ni shirka nake da manzon Allah muzammili. Mujizar Rasulu kabba ya kaman Imam Ali, Naba'ul Azim ga manzo shine Imam Ali, mizanin auna zuciya da ayyuka Imam Ali, ambaton Aliyu bauta mu kira Alin Ali. Umar Rasulu Allah ya ba Imam Ali. Karɓe su malamai duk na Sumayyatu Ali, sa murshidinmu malan saninmu ya Ali, sa malaminmu malan Ammaru ya Ali, sannan ka sa iyaye ikiwansu so Ali.
Kashafan Imam Ali, koman musai Ali, Ali ya Ali ya Ali. Koman Rasulu Allah ya ba Imam Ali.
Furasin Rasul a hijira a Madina kan Ali. Kai ɗan uwa ne duniya lahira Ali. Furcin Rasul can a kiyama akan Ali. Tutar liwa ilhamdu tana gunka ya Ali. Furcin Rasul kan imani akan Ali. Ba mai san ka ya Ali sai mumini fa ya Ali. Furcin Rasul ga Fatima a gurin Imam Ali. Da ba miji ga Zahra in ba Imam Ali.
Babul ilmu ne Ali, tafsirin Imam Ali.
Saluni ya ce Imamu kafin kurasa ni Ali.
Koman Rasulu Allah ya ba Imam Ali.
Ali ɗin Aliyu ne.
Ali ya Ali kai bara.
Ali ɗin Aliyu ne.
Kan sakali a kai bara.
Ali ɗin Aliyu.
Kunjin yaƙi cikin Badar.
Ali ɗin Aliyu.
Ya bugi amurinsu ba jira.
Ali ɗin Aliyu.
Habibin Allah a kai bara.
Ali